Wani lokacin matsalar ba kai ba ne ba, ba wai kana buƙatar ka canza kanka gaba ɗaya ba ne, wataƙila abin da kake buƙata shi ne ka canza wurin da kake, mutane da kake tare da su ko yanayin da kake rayuwa a ciki, domin akwai mutane da za su raina ka a wani wuri, amma a wani wurin kuma akwai wanda za su ɗauke ka da muhimmanci, za su ɗauke ka tamkar zinariya. Ka kasance tare da ni domin ka ji yadda abin yake, kuma ka gane abubuwan da ya kamata ka kiyaye a duk lokacin da kake mu'amala da mutane saboda yau da gobe. Wato a rayuwar mutane da yawa suna rayuwa ne cikin baƙin ciki saboda suna tunanin su ne matsalar. Duk lokacin da suka kasa cimma burinsu sai su fara zargin kansu, duk lokacin da aka raina su sai su ce wataƙila ba su da amfani ne, duk lokacin da aka ƙi ra'ayinsu sai su ɗauka cewa ba su da basira ne. Amma a gaskiyar magana ita ce ba kullum mutum ne ke da matsala ba, wani lokaci wuri ne da kake tare kake gurin su ne suke da matsala. Wani lokaci mutanen da suke tare da kai su ne matsalarka, wani lokaci yanayin da kake ciki shi ne matsala. Ka yi tunani ka shuka mai kyau da aka dasa a ƙasa mara kyau, duk yadda irin shukar yake ba zai taɓa yin inganci ba. Za ka yi wahala, za ka girbe, za ka yi shuka, za ka yi duk wani abu, amma kuma duk abin da ka yi zai tashi a banza. Haka rayuwar ɗan adam take. Akwai mutane masu hazaƙa amma ba sa samun damar nuna hazaƙarsu saboda suna cikin wurin da ba su da wannan damar. Akwai mutane masu ilimi amma ana raina su saboda cikin muhalli ba sa da wani daraja. Mutum zai iya ɗaukar shekaru yana ƙoƙarin canza kansa, alhalin abin da yake buƙata kawai shi ne ya canza muhalli. Da zarar ya shiga wurin da ake girmama shi, to komai zai sauya a rayuwarsa. Akwai matsala da yawa da ke ƙara sa mutum ya ji wani iri idan har yana tare da environment ɗin da ba a ɗaukan shi da daraja. Komai zai iya lalacewa, zai ji kaman kawai shi ne yake da matsala, kuma alhalin ba shi ne yake matsalar ba. Ka tambayi kanka, shin da gaske kai ne matsalarka ko kuwa muhallin da kake ciki ne, ko kuma yanayin mutanen da kake tare da su ne su ko kuma masu sa mutum ya kasance cikin ɓacin rai ko kuma cikin wani yanayi ba? Idan kana rayuwa ne tsakanin mutane da ba sa son ka, ba sa son cigabanka, to a gaskiya haka za ka ci gaba, kullum za ka dinga jin zuciyarka ba ta yi maka daɗi. Don haka kana buƙatar ka samu canjin yanayi saboda ka samu canjin rayuwarka. Akwai ma'aikata da yawa da suke tunanin ba su da ƙwarewa, amma matsalar ƙwarewa ba wai matsalar su ne suke da shi a wurin aikin ba, a'a, yanayin mutanen da suke zaune da su a wannan lokaci ne. Sannan soyayya ko kuma aure da aka ci gaba da raina shi, ana gaya masa ba shi da amfani, ana nuna masa ba zai iya ba, har ma ya fara gaskata hakan, amma kuma idan fita daga wannan yanayin ya shiga wani yanayi na mutunta, sai ka ga kuma yana cewa a ashe da farko na sha wahala. Rayuwa tana da ban mamaki, wurin da wani yake ganin ba ka da amfani, wani kuma yana ganin kana da babban muhimmanci a wannan guri. Wato saboda haka kada ka yanke ƙauna da kanka cikin sauri, kada ka ɗauka cewa kai ne matsala a kowane lokaci. Ka fara duban abubuwa da kuma yanayin da gurin yake, ka kewaye, ka duba, ka lura, ka san me kake ciki. Shin wa'innan suna ƙarfafa ni ne ko kuma suna sa ni nake gaza wasu abubuwan? Shin suna murna idan na yi nasara ko kuma ba sa murna idan na yi nasara? Duk irin wannan tunanin ya kamata a ce mutum ya dinga yin sa. Mutane da yawa suna zama abin da suke yau ne saboda su yanke shawarar canza muhalli. Sun bar mutane ne saboda kawai su samu yanayin da za su shiga wanda zai canza musu yanayinsu. Ba lallai ba ne canjin ya kasance mai girma, wani lokaci canza yadda kake kashe lokacinka da kake yi, ko kuma wani canza mutane da kake tare da su wanda kullum kana sauraron su amma kuma babu wani cigaba a ciki, yana da amfani sosai. Ka daina zama tare da mutanen da suke kashe maka mafarkinka, ka nemi mutane wanda za su taimaka maka ka gina mafarkinka. Ka daina kallon kanka a matsayin mara amfani saboda wasu sun ce haka ne saboda kawai ba sa son su ga farin cikinka. Wani lokaci ka kai kanka inda idan ka je za a mutunta ka, wani lokacin gurin da kake shi ya kamata ka canza. Idan kana cikin muhalli mai gina kanka za ka ƙara girma, idan kuma kana cikin masu sa ka kullum ka dinga ji kaman ba ka da amfani, to ka bar wannan gurin. Saboda haka ka yi nazari a rayuwarka yau, wataƙila canji zai iya sa ka samu canji a rayuwarka. Na gode, ni ce Khadija Mustapha.